Wa ilaihi yurja'un, kuma zuwa gare shi ne ake mayar da su. Kowa, duk wanda a cikin sammai, waɗanda ke cikin sammai da ƙasai, gaba ɗayan mu zuwa ga Allah maɗaukin sarki za a mai da mu baki ɗaya. Komi da kowa sai ya mutu in banda Allah maɗaukin sarki. Da mutum ya mutu kuma, duk wanda ya mutu yana komawa ne zuwa ga Allah, kamar da Allah maɗaukin sarki ya faɗa: kullu nafsin za'iqatul maut. Haka ma cewa kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu, har zuwa kowa sai ya ƙare. Duk da mutuwar sai ta mutu malam. Mutuwar ma da kanta ita, mutum mala'ikan mutuwa shi sai ya mutu, mutuwar da kanta ita ma sai ta mutu. Babu wani wanda babu abin da bai koma ga Allah, komai da kowa. Duk da mala'ikan mutuwan sai ya ƙare amsar rayukan komai da kowa. Daga ƙarshe Allah ya tambaye shi: wa man baki, wa ya rage yanzu? Ya ce baqitu ko baqita anta Allah, abin nan, anta al-fardu samadu allazi lam yalid wa lam yulad. Sannan ya ce wa ana, kai ka saura, makaɗaici, marinjayi, wanda ake nufi da buƙata, wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, da ni. Sai Allah maɗaukin sarki ce fal ya mutu malakul maut, shi mala'ikan mutuwa ma ya mutu. Ya ƙara amsar rayukan kowa, shi ma a ce ya mutu, shi ma haka zai mutu, zai ɗanɗani mutuwar. Haka za a zo da mutuwa kuma, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, mun karanta a al-aqidatu tahawiyya kamar shekaru 5 da suka wuce. Za a zo da ita da siffar rago fi suratu Kabsh, tsakanin wuta da aljanna. A kira 'yan aljanna a ce su ɗibo, mecece wannan? Sai su ce mutuwa ce. A kira 'yan wuta a ce su ɗibo, menene nan? Su ce mutuwa ce. Sai Allah ya sa a yanki mutuwa da siffar rago, sai a yanke ta. Don haka sai a ce ma 'yan aljanna khuludun bila maut, 'yan wuta ma a ce khuludun bila maut, ku dawwama ba mutuwa, kuma haka ba mutuwa. Shikenan, mutuwar ta mutu, ba a sake mutuwa. Kaga kowa sai ya yi mi, kowa sai ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To wannan aya ɗin ta.